Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausa.
Auta Waziri kuke je malam.
Big Alice Production.
Farin cikin ki shine farin ciki na, ki bar guduna, ba inda za ni zauna.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna, ba inda zani zauna.
Kina taɓa ni, kina yawan tsumani, ina kike ne? Kawai kira ni zani. A bar faɗi na, ke ce kawai a raina, ki sanya ƙauna tana yawan ziga ni. Ki bani dama kawai, ki bani soyayya, mu sanya yarda ba a yi mana rauni. Akan ki ne ma suke ta nuna ki suka baya gabana, ina ta nuna soyayya.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna, ba inda zani zauna.
Eh, farin cikin ki shine farin ciki na, guduna, ba inda za ni zauna.
Idan da hali kar ka bar ni ɗan arziki, ka zo mazauna, kai kaɗai na ba lokaci. Ina da dama da zana so su ma sai na ƙi, suna ta bina, na ƙi yanzu sai sokaci. Kawai ka gano ko wata rana ka je biki, saboda mata ko ɗan abinci ma karkaci. Ina da kishi akan kashi yasa zanaki, awa guda cir idaniya ba sa ganka ba, ba zan iya ba.
Shi ne farin ciki na, ki bar guduna, ba inda za ni zauna. Nisan ki ya kai munzalin da ban san faɗa ko na faɗa ma ba za a gane ƙarshen sa ba. Ki gane cewa a san ki ni ko ban farga ba, ba zan iya ba da wata in ba zan ganki ba. Jinin jikina da naki sun haɗe gogo da ba zai raba su cikin ƙasar gaban ganshi ba. Akan ki zane duniyar da ba namu ba, inda kina nan na sani ba zan bata ba.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna, ba inda zani zauna.
Eh, farin cikin ki shine farin ciki na, ki bar guduna, ba inda za ni zauna.
Kai ne a dama na, ba za ka kauce ba, wannan ka koya zo
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Kuma kafin nan, shirin Afirka Gari Ya Waye ne na wannan safiya ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Yanzu ko shirin namu zai ɗora. Barkanmu da dawowa.
To, barka dai, Wala Bakar.
Insha Allah.
To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu shiga, ko mu ce ma mun ma shiga zagayen ƙarshe, inda muke tare da bakonmu kai tsaye a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu. Bakon namu ko na yau shine Sanusi Dan Alhaji, wanda yake mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar NNPP na nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma za mu yi duba ne akan maudu'inmu na yau, ko dakatar da Kwankwaso a NNPP zai kasara jam'iyyar, ya ma batun dakatarwa, me kuma ya biyo baya, ina makomar ita wannan jam'iyya. To, a Alhaji Sanusi Da Alhaji, barka da shigowa.
To, Malam Umar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, ina ga kafin mu tsunduma kai tsaye sosai cikin wannan rikici, don za mu ce rikici ne ya kunno kai a cikin ita wannan jam'iyya ta kayan daɗi, mu kalli Gabon ɗin cikin mintoci 5. Me za ka ce game da wannan juyin mulki?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, ka san Malam Umar, kullum mu 'yan Afirka ne, kamar yadda sunan wannan shiri Afirka Gari Ya Waye.
Haka.
To, jiya gari ya waye mu 'yan Afirka da sabon labari a ƙasar Gabon. Kuma babban abin da ke jan hankalin ƙasashen wannan masharhanta da masu masana al'amuran yau da kullum, masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, shine ita ƙasar Gabon ka iya cewa dole juyin mulkin ta ɗauki hankali saboda dalilai da yawa. Na farko dai, ƙasa ce wadda take ba a taɓa yin juyin mulki ba tun bayan samun 'yancin kai kusan shekara 50 da ta gabata da wani abu. Ka ce Umar Bongo marigayi, Allah ya ji kanshi, ya shafa kusan shekara 40 yana tasarrufi da dukiya da kuma mulki na wannan ƙasa. Bayan tafiyar shi, ɗan shi, shi yanzu kenan Ali bin Bongo, ya gaje shi. To kaga shi shugaban ƙasar bai san juyin mulki ba, su ba su gaji juyin mulki ba, san matsaloli ko alheri na juyin mulki ba. Shi yasa za ga juyin mulkin a Gabon 'yan ƙasa sun karɓa, saboda abin da suke ganin kamar ba sa tunani ko mafarkin zai faru a ƙasar, sai dai su ji labari a ƙasashen duniya. Amma wannan karan ga yadda abin ya zo ya faru a kansu. Kuma shi shugaban ƙasar, kaga yadda kake kallon yanayin shi na bai cikin hayacin shi. Kuma mutane na son ɗauki wannan damar in sanar da su ko in gaya masa wani abu da yake da ɗaura kai a Gabon. Ƙasar Gabon ita ce ƙasa ta shida mafi arzikin man fetur a Afirka. Kuma ƙasa Ta shida a Afirka.
Ta shida.
Kuma ƙasa ce wadda take da al'umma miliyan 2.2, wanda kaga idan da a Afirka ana yin shugabanci yadda ya dace ko ya kamata, kaga bai kamata a samu wani mutum da ke da yunkuri ko tunanin juyin mulki ba.
Saboda da ba bai kamata a ce da talauci a
Bai kamata a ce da talauci ba. Mafi kankanta jiha a Najeriya ana cewa Bayelsa, ko ka ce Abuja, duka sun ninninka ƙasar Gabon. Bayelsa kanta a Najeriya ana kallon ta kamar wani local government na Dala a jihar Kano, amma ita kanta Bayelsa a population ɗin ta kai miliyan 3 da wani abu. To kaga sai ka ɗauka cewa in za a samu ƙasa a Afirka mai arzikin man fetur da Allah ya huwace mata, a samu shugabanci kuma na gida ɗaya kamar sarauta, a ce sun kasa tasarrufi na bunƙasa tattalin arzikin 'yan ƙasar. Har yanzu a cikin Gabon ana fatara, ana talauci, ana har ma da bandit na matsalar tsaro a ƙasar, wanda bai kamata a samu waɗannan abubuwan ba. Kullum muna gaya wa shugabanni, muna ba su shawara cewa lokaci ya yi. Kaga wannan iska ta taɓa kaɗawa a ƙasashen Larabawa, wadda ta fara a ƙasar wannan ƙasashen Larabawa, wannan ƙasar ta ba Siriya ba.
Yemen ko?
Tunisia.
Oh, Tunisia, eh, haka ne, haka ne.
Ya samu kai shi wuta.
Sosai kuwa, haka.
To daga Tunisia sai abin ya bazu zuwa Egypt, Hosni Mubarak, zuwa aka dawo da Algeria, wanda kaga dai, amma duk da haka kaga abin bai ci ƙasar Morocco sai ya shiga Libya ya mata kaca-kaca.
Sai kuma Libya ya zo ya shiga.
Ba Libya aka fara ba, amma ga akan Libya ya kare.
Ya kare ƙwarai.
Kuma kaga su Morocco, duk da suna da shugabanci na sarauta, ba demokradiyya ake ba, mulkin soja ake a Morocco ba, amma dai Suna kwatanta.
suna kwatanta.
Shi yasa guguwar ta ci ƙasashen Laraba da yawa Afirka, musamman arewacin Afirka, amma ga bata kada a Tunisia ba.
Ta taɓa
Kuma wannan juyin mulkin izina ce ga 'yan Afirka ta Tsakiya. Wato Malam Umar, babu inda ba a demokuraɗiyya kamar tsakiyar Afirka, kama daga Chadin, dubi Idris Deby ya shekar kusan 20 da wani abu, kusan 30, sannan shi ma ɗan shi ne ɗauka. Duba Kamaru, tun lokacin marigayi Ahmed Ahidjo, yanzu ga shi Paul Biya, shekara 40 ake magana da biyu ko da uku. To su ma san tara Afirka, dubi dai Afirka ta Tsakiya yadda al'amuran juyin mulki yau gobe ga ta haka, kaga gabar mata faɗa. Duk za ga ƙasashe na Afirka, za ga musamman Afirka ta Yamma irin Najeriya, su Ghana, Abrikos, su ma ga su ne suke dan kamanta tsarin demokuraɗiyya. Su ma kaga 'yan ƙasa ba su gamsu ba. Kullum shugabanni ya kamata su yi karatun ta natsu, musamman a nahiyar Afirka, cewa wani irin mulki ne ya cancanta da tattalin arzikinmu da rayuwar mu ya kamata a sa a gaba. Demokuraɗiyya babu daɗi mafiya yawan rahotanni da dai ita ce muke kariya, kuma ita ce muke ganin tafi sahihanci, tafi sauƙi sauƙi daga mulkin da aka fito na sarakuna. Domin iya da kakanni da ga in suna baka tarihi sai ga al'amuran ba daɗi. Sai ka iya cewa mulkin sarakuna daga shi aka fito daga mafiya yawan ƙasashen Afirka. To an fada mulkin demokuraɗiyya, mulkin soja da demokuraɗiyya, duka da ga tsarika ne wanda har yanzu mutane ba a gamsar da su, ba su gamsar da mutane ba.
dai wa mutane To kada wannan maudu'i ya cinye mana wato asalin maganar da muke. An dakatar da, ko mu ce wannan sabon rigima ma da ya kunno kai a ita wannan jam'iyya ta NNPP, wanda aka yi kore-kore, mu ɗauka an yi kore-kore, wannan ɓangare sun zauna sun aiwatar da sun kori waɗannan shugabanni, sun naɗa wasu, har ma sun dakatar da shi jagora. Sannan jagora ma ya yi taro inda ya dakatar da waɗancan, ya rushe su, kuma ya tabbatar da. Wai me ya jawo ma wannan turka-turka ne tun da farko?
Malam Umar, jam'iyyar NNPP wadda ake kira da New Nigeria People's Party, kusan sai ka ɗauki wannan gabar ka ce ta girma. Ka san in jam'iyya ta riƙa ta zama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku a ƙasa irin Najeriya, to za ka samu bambance-bambance da yawa a tafiyar da wannan jam'iyya da shugabancinta. Kuma alhamdulillahi jagorori sun yi abin da ya kamata. Shi Malam Umar, kullum in an yi magana marka ɗaukar doka, mu kalli mai doka ta ce. Na faɗa a wancan shirin cewa ku 'yan jarida kuna cikin waɗanda kuke iya ba ma al'umma haske da dokokin ƙasa mai suka tsara akan kowane abu da zai taso. Misali, ai shugaban ƙasar Najeriya idan ya ma 'yan ƙasa abubuwan da ba su dace ba, ai in za a hukunta shi an ɗora alhakin abin a majalisar ƙasa. Idan wasu rukunin mutane, wata ƙungiya ta ce ta dakatar da shugaban ƙasa ko ta cire shi, Malam Umar, ya ciru?
A'a.
Idan mutum ya ganka kana da mata biyu, ɗaya a Gombe, ɗaya a Abuja misali, sai ya ce na saki matanka, sun saku?
Rasa kuwa.
To abin da ya sa za mu mai da martani ko muke mai da martani da mu da iyayen gidanmu shine domin kar labarin gaskiya bai fito ba mutane su ɗauki na ƙarya.
To menene na gaskiya?
Yauwa, jam'iyyar NNPP ba da ka ko a ruɗe ko ido rufe jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga ba. An yi abu ne bisa doka da oda, bisa agreement da yarjejeniya. Kusan da Kwankwaso ya shiga jam'iyyar NNPP, kawai ya shiga ne da rijistar jam'iyyar, a ba ta da shugabanci tun daga matakin ƙasa zuwa ward sai da aka rusa. A watan uku, 15 ga watan uku na 2023, 2022 afuwan, a lokacin aka ja aka kafa tiyakeka na ƙasa da na jihohi, suka gudanar da World Congress 19 ga wata, Local Government Congress 22 ga wata, Zonal Congress 25 ga wata, State Congress na 30 March muka gabatar da National Congress ɗin a Gwarinpa IBB Polo Club. Kwankwaso shi ya jagoranci kafa mata structure a mazaɓa 8,800 da ƙwaya tara da ke Najeriya, a local government 774, a jiha 36, da kuma zone zone guda shida: North West, North Central, North East, South West, South South, South East. To idan ka kalla da kyau sai ka ga tafi da jagorancin jam'iyyar, kuma jam'iyyar NNPP da ake ce mata New Nigeria People Party ta zama daban, ta bambanta da sauran jam'iyyu.
An zaɓi Kwankwaso a ranar 30 ga watan March na 2022 a matsayin national leader na party. Shi Kwankwaso matsayi biyu gare a jam'iyya. Bayan presidential candidate ɗinta ne, ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar, sannan kuma shi ne zaɓaɓɓen national leader, wanda a dokar jam'iyyar NNPP ya ba ma national leader ɗan karan ƙarfi a party. Kusan ka iya cewa jam'iyya kayan national leader ne a jam'iyyar NNPP. Kamar yadda Kwankwasiya, in ka san Kwankwaso, za a Kwankwasiya?
Da wuya.
Waye Kwankwasiya? To irin yadda ka san Kwankwasa da ƙarfi da ake ce mai national leader, national movement, Kwankwasiya movement, waye da waye, to irin wannan ƙarfin da yake da shi a ƙungiya, to irin shi gare a jam'iyya. Domin shugaban jam'iyya na ƙasa shi kanshi zai halarci wannan gidan TV mai albarka na Kaftan, za ku ji bayanai daga bakin shi wanda mun yi magana da shi jiya. Sannan sakataren jam'iyya, a cikin sakataren jam'iyya na mutum 74 national officers, mutum ɗaya ne, shi ne national PRO, national publicity secretary mai abu, wanda shi ya ayyana kan shi a matsayin shugaban jam'iyya. Bai da hurumin kora, bai da hurumin dakatarwa.
To amma misali, kamar yadda ka ce an kafa jam'iyya akan wannan tsari, shin baka ganin wataƙila wannan dalilin da yasa aka bashi ƙarfi fiye da na kowa, fiye da na shugaban jam'iyya na ƙasa da dai sauransu, wataƙila shi ya janyo wannan duk ta sato kasa katsi da ke faruwa a cikin jam'iyyar?
To ai ba shugaban jam'iyya ba ne ya korafi cewa ba a tafiya jam'iyya yadda ya kamata. Wato ina so in gaya maka, mu tsakaninmu da jam'iyyar NNPP, mu 'yan Kwankwasiya kenan da muka shiga, ita jam'iyya ce da take da turaku guda uku. Ina so ma 'yan Najeriya bayani don su fahimta. Na farko, kashi na farko, akwai ita asalin jam'iyyar NNPP da muka samu. Duk da aka rushe shugabanci gaba ɗaya na ward, local government, state da ƙasa, to amma hakan bai hana jagora madugunmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi wa waɗanda muka samu adalci ba. An ɗauke su an saka su a cikin ƙunshin shugabanci na duka wannan matakan. Sannan akwai TNM, the National Movement, wanda aka kaddamar a ICC, International Conference Center, wanda national leadership Kwankwaso yake jagorantar wannan tafiya ta 'yan kishin ƙasa. Ka iya cewa ita wannan tafiya ce ma zalla ta manyan ƙasa masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi mulki na jiya na Najeriya da yau. Su kuma Kwankwasiya ka iya cewa zalla talakawa ne na ƙasa. Shi yasa jam'iyyar NNPP ta zama daban a cikin jam'iyyu. Akwai 'yan asalin jam'iyyar, akwai 'yan TNM, wanda ko mu a shugabanci a FCT a nan Abuja, abin da zan tsinci kaina a matsayin mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyya shine ni daga Kwankwasiya nake. Sakataren kuɗi na jam'iyya Abubakar Zuba daga TNM yake. So da haka jam'iyyar haka take. PRO ɗinmu, Comrade wannan Way Forward, ɗan ƙabila Idoma ne, shine state PRO na NNPP na Abuja. State secretary ɗinmu shi ma ɗan Idoma ne, Comrade Morgan, ɗan asalin jam'iyya ne NNPP ɗin. Sannan state chairman ɗinmu Ali Dauda Yusuf Abaji, shi kuma shi daga TNM yake. Haka tafiya take. Yadda jagora ke cewa a yi adalci, a yi adalci, to da ya samu dama idan shi bai rufe ba, ya danka wa Kwankwasiya zalla shugabancin. To wanda suke da tunani ko kuma suke yan aike, kullum suka mai da jam'iyya neman kuɗi suke, ake aikansu daga sauran jam'iyyu sa su kawo ma jam'iyya tarnaki. Amma Allah ya taimake mu, shugabanni sun duba hagu da dama, sun yi tsari mai kyau, wanda ai an yi NEC meeting ranar 29 ɗin ga wata, wanda kace su sun yi a Lagos. Ai ba su INEC bata je ba. In za ka yi NEC meeting, akwai dokokin da ake cikawa. Sannan shugabannin jam'iyya na jihohi 36 duka members ne. House of Rep na party gaba ɗayansu members ne. Speaker, duk wanda yake speaker a state 36, musamman na Kano, member ne. Sanatoci member ne. Gwamnoni in tana da su members ne, da sauran masu ruwa da tsaki wanda suke members a Ko mutum ɗaya.
Duk ba su je can wajen ba.
Amma an gwamnan Abba Kabir Yusuf da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Bishop Isaac Idahosa, tare da shugabannin na jihohi 36 har da Abuja da bakwai, duka sun halarta.
Da sanatoci da 'yan majalisa.
Sanatoci da 'yan har da speaker na Kano, da shi sakataren BOT na amintattu na jam'iyya, wato injiniya babanmu Buba Galadima. Kuma abin da ya ɗauki hankali kuma ba da sha'awa shine, kullum muna cewa wanda ya daidai ya sani, wanda ma ya bata ya sani. Ita dai jam'iyyar NNPP tana da kundin tsarin mulki kuma tana biya ne ga dokokin Najeriya. Saboda haka mu a gurinmu ba tankar mutum ne ya ganka Da gidanka da komai, sai ya je ba da labari a unguwa, ya ce ai gidan wane na ƙwace shi na wani. Bai da duk wani abu da doka ta tanadar ne Ikirari, bai da hurumi.
Bai da hurumi.
Saboda haka masu hurumi a jam'iyyar NNPP kullum suna biyayya kamar ni ɗin nan, haka suke biyayya da jagoranci na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To amma abin da ya ɗaure wa mutane kai da yawa shine shi wannan Boniface shine Yawa, shine fa shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar, shine ma asalin wanda ya kafa wannan jam'iyyar.
Aniebonam. Shine
A ce kuma ya ɗau irin wannan mataki, a ce bai yi daidai ba.
To shi mai girma Ikechukwu Aniebonam, Boniface kenan, na BOT chairman, sannan kuma founder na NNPP. Abin da ya faru shine, kamar da na gaya maka, an yi wancan tsarin na kafa shugabanci daga bangarori guda uku. Shi ba dan siyasa ba ne.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata ba dan siyasa ba ne, dan kasuwa ne, kasuwa ya sani. Dan Oka ne a jihar Anambra wanda yake zaune a birnin Lagos. Kuma abin da yake tafiya shine jam'iyya ya danka ta a hannun Kwankwaso 100%. Leader ɗinmu ne ya ga dacewar shi da cewa bai kamata ya koma gefe ba bayan ya yi da kwan shugabancin jam'iyyar na Shekaru 20 da wani abu, tunda an kafa jam'iyyar NNPP tare da APP da su PDP da sauran jam'iyyu a 1998 bayan dawowar zangon mulki na demokradiyya na huɗu.
na shekaru da yawa.
To sai Sanata Kwankwaso ya ga cewa ya kamata ya ci gaba da wannan jam'iyyar gudunmuwa, a haɗa kai da shi a ci da Najeriya gaba, domin wannan jam'iyyar ita kaɗai manufofinta da ake cewa New Nigeria suka dace da 'yan Najeriya abin da suke nema. Idan na zo wata rana da kundin jam'iyyar NNPP, mutane za su yi mamakin yadda jam'iyyar ta tanadar ma 'yan Najeriya abubuwan da suka fi buƙata waɗanda aka rasa a jam'iyyar PDP da APC, wanda in Allah ya yarda zangon mulki na gaba wanda jam'iyyar za ta karɓa, to ta tanaji dokoki da tanaje-tanaje na musamman ga al'amuran mulki da tattalin arziki da tsaro na al'ummar Najeriya. Kuma kamar yadda na ɗauko maka magana akan shi BOT chairman da kake cewa shi ya ƙirƙiri jam'iyya, to wasu sun yi amfani da wannan damar domin tun da shi ba ɗan siyasa ba ne.
Suka yi amfani da shi.
Suka yi amfani da shi don su cimma burinsu. To amma aikin gama ya gama. Jagorancin jam'iyya ai ba wasa ba ne. Dokokin jam'iyya, ko ka kafa abu, in dai kai ɗan ƙasa na gari ne, aka bi dokokin wannan jam'iyya. Saboda haka wasu suka yi amfani da shi, 'yan shan kai suke ganin cewa in sun yi amfani da shi kamar za su kawo ma jam'iyyar NNPP da baibayi ko tarnaƙi, wanda ba haka ba ne. Kwamitin amintattu yana da kusan wakilcin mutum 18 don su tarata tashi, amma kwata-kwata mutum biyu ne daga shi BOT din, shi Chief Boniface da ke ciku annabi nan, sai shi babanmu Injiniya Buba Galadima da ke sakatare. Saboda harkokin da muka shiga na zaɓe da al'amura na
Su uku ne kawai a Oh, su biyu ne kawai.
Su biyu ne kawai a
To.
To amma kaga daga baya an zo da wasu sunaye na list wanda shi ma BOT na da ƙa'idojin da zaka cika sannan ka zama BOT member. Wato mu mutane ba su fahimci yaya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake a gurin 'yan jam'iyyar NNPP da Kwankwasiya ba da NTNM. Muna mai kallo a matsayin wani mutum wanda muka sallama shine jagora uba a tafiyar da ya shafi siyasa da mulki.
Duk yadda ya dama haka za a sha.
Ai ya dama, mun ga ya dama daidai, mun kurba mun haɗiye lafiya. Sannan na biyu, shi malaminmu ne a tafi a siyasa, wanda za ka ga mafiya yawan jam'iyyu, shugabannin jam'iyyu suke da ƙwarewar siyasa ta jiya da yau. Amma shi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kusan duk wanda ke jam'iyyar PDP da APC da haka ɗaliban shi ne, ya'ya ne da jikoki. Saboda haka yana da bambanci da sauran jagorori a jam'iyyu waɗanda ba jam'iyyar NNPP ba.
Wannan za a ce kamar har yanzu salon Malam Aminu Kano shi jagora ke tare.
Allah ya maka albarka. Ai dama tafiyar ɗaya ce, ai mu jinin shi ne. Mu mun gaji kishin ƙasa ne a nonon Malam Aminu Kano da shi Sanata Rabi'u Kwankwaso da ke jagorantar tafiyar siyasa irin wannan. Kullum ana cewa shi Sanata Kwankwaso oga ga oga, ko a ce madugu ko a ce jagora, duka dai sallamawa ce na mun yi imani, mun yi ittifaki, duk inda Kwankwaso ya dosa nasara za a samu.
To amma yanzu da yake lokaci yana hararan mu, ban san ko Malam Abubakar yana da wata tambaya ba. Me ina makomar ita wanzu wannan jam'iyya, tunda za a iya cewa ta rabu biyu kenan yanzu, ta dare gida biyu, ko ya? Ba mu dai ji daga wancan ɓangare ba har yanzu.
To, Jam'iyyar NNPP guda ɗaya ce kuma wadda take tafiya akan tsarin doka da oda. Kuma alhamdulillahi na yaba wa shugabanni sosai, domin ina riƙe da kujera a state executive, na yi shiru ina zara ido in ga wani mataki ko wani action jam'iyya za ta ɗauka. Kuma alhamdulillahi yadda na kalli zaman da aka yi ran 29 ga wata, wanda na halarci zaman, na ga inda shugabannin jam'iyya 36, ka ce muke mulkin Najeriya, da suka halatta. Na ga yadda 'yan takararmu na gwamnoni irin su Mai Lantarki naka daga Gombe da ya halarci wannan zama, da kuma na gaya maka members na national officers wanda duk matakan shugabanci na ƙasa kowa ya zo, sanatoci sun zo, gwamnan Kano, babbar jiha a Najeriya, kuma
Amma gwamna ɗaya ne ai.
Babbar jiha, babban gwamnan Najeriya. Ai ce in ka zo ka ce gwamnati 36 gare mu a Najeriya, ai haka ne, amma waye babba? Gwamnan Kano. Saboda haka ya halarci wannan zama kuma a matsayin shi na dan jam'iyya kuma memba a kwamitin amintattu, wanda shi jagoranci wannan zama a matsayin shi na gwamna. Alhamdulillahi jam'iyya ta faɗi, ta cimma decision guda bakwai a wannan zama. A ciki akwai gyara logo, wanda kowa ya sani, na daɗe ina faɗa a wannan gidan, abin da ya ci mu rashin logon mu da bai fita ba kuma babu sunan jam'iyya. Wannan ya ba mu matsala sosai a zaɓe. Jam'iyyar YPP ta yi kama a logo da jam'iyyar NNPP, saboda haka mutane sun riƙa zaɓar ta wani gurin ga ta samu ƙuri'a 20,000, 15,000 maimakon neman tamu, domin doka ta ba ɗan ƙasa dama ya je zaɓi jam'iyyar da yake so. To in ba kana da gogewa ba da sanin jam'iyyu, tunda ba a rubuta NNPP ba, kawai wani ya amfani da logo na tambarin Najeriya. Mu fa namu na musamman ne. Jam'iyyar da ta fita gare gare, mu za mu ci zaɓe. Saboda haka jam'iyyar ta
Amma wani logo aka zaɓa
Ta cimma matsaya akan gyara logo wanda ba ayyana ba, wanda zai zama karɓaɓɓe ga 'yan Najeriya kuma sananne, saboda damar da muka rasa da yawa dalilin wannan abin, Allah da za mu mai da ita.
Amma ba a ayyana
Na biyu, jam'iyyar ta jaddada goyon bayanta da jagoranci sahihi wanda zuwan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar NNPP. To shi muke wa 'yan Najeriya fata su samu shugaba zakakure tsaye wanda zai sauya tasawirar ƙasar, ya ɗaga ta cikin ƙaramin lokaci ta zama shahararriya a duniya, wanda ƙasashe da yawa in ka ɗauke a ɓangaren lissafin arziki ko yawan jama'a da an tafi an bama a baya. To jam'iyyar NPP dama da ita da shugabancinta da sunanta da komai, amma bata sannu ba, ba ta da cikin gogayya a kujerar kansila ko a ɗan masa jiha ko a ciyaman ko a gwamna. Amma zuwa yanzu, bayan kujerar shugaban ƙasa, babu wata kujera da jam'iyyar NPP ba ta da ita a yanzu a faɗin tarayyar Najeriya, ƙasa da shekara ɗaya da kafata. Wannan nasara ne. Sannan abu na uku, an yanke shawara cewa jam'iyyar NNPP ta dakata ko kuma ta kori shugabannin nan guda bakwai na jihohi bakwai, wanda na gaya maka cewa Kaftan TV ta je National Secretariat ranar 5 ga watan 5. Shi wannan da yake cewa din ya aina kanshi a matsayin shugaban jam'iyya, shi ne ƙarƙashin sanarwar shi cewa sun taka dokokin jam'iyya, sun ci amanar jam'iyya, sun yi kaza da kaza, sau da aka jam'iyya ta dakatar da su. To a wannan zaman da aka yi sai aka kore su gabaki ɗaya.
Sun bar jam'iyya gaba ɗaya.
Eh, sun bar jam'iyya gaba. Shi ke jagorantar waɗanda aka dakatar, wanda ta kwamiti ɗin da ya jagoranta aka kama masa laifin cin amanar jam'iyya, cin amanar ƙasa.
Yanzu kuma sun sake wani.
Kuma yanzu shine shugaban su. Kaga sun tafi kenan, sun ɗauki ritaya da kansu da kansu. Kuma ba wannan ke ba mu farin ciki ba. Ina gaya maka, babu wani state chairman a Najeriya a jihar 36 wanda ba su yi taro, don na ga bidiyo da ke yawo a jihar Gombe wanda Barista Rambi Ayala, tsohon minority leader na State Assembly na jihar Gombe wanda ke wakiltar Billiri, wanda yake jagoranta jam'iyyar a jihar Gombe, ya yi taro na masu tsaki cewa sun amince da jagorancin Sanata Kwankwaso, wanda duka sun aminta. Haka a Katsina akai, haka a Naija, haka a Kano, haka a Jigawa, haka a Kaduna. Duka da jihohin Najeriya suna ba da goyon baya ga jagoranci na sahihi wanda Sanata Kwankwaso ya ceto jam'iyyar daga halin akanika, ya raya ta ta zama budurwa da kowa ke sha'awa a Najeriya. Kuma na gaya maka, ta lashe zaɓe duk kujerun da ake buƙata, tun daga matakin kansila zuwa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ne kawai bata da shi. Ta ci kowace kujera a Najeriya. Muna da 'yan majalisu a Bauchi, muna da su a Taraba, a Nasarawa, banda Kano da Jigawa.
Saboda haka wannan tafiya ce mai kyau wanda jam'iyyar NNPP kullum muna faɗa cewa gida ne na halak na malak na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shine ubanta, shine jagoranta, shine malaminta, shine leader, national leader, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa wanda muke fata ya karɓi ƙasar nan a cikin jam'iyyar a 2027.
Don haka yana nan daram.
Dam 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 ma, ba abin da ya sauya. Kuma shine matsayin jam'iyyar NNPP a Najeriya. Wanda suke faɗan wancan kurakurai na jam'iyya, wasu ne wanda ake amfani da su daga jam'iyyu, wasu jam'iyyu, domin su kawo cikas ga jam'iyyar NNPP. Amma Allah ya taimake mu, shugabannin ƙasa, wanda ina yaba ma shugaban jam'iyyar mu na ƙasa, Abba Kawu Ali daga jihar Borno, wanda shi riko yake yi. Kuma wannan taron, a cikin abin da muka tattauna guda bakwai aka cimma matsaya, an tsawaita mai rikon shi da wata 6 mai zuwa kafin a yi convention na a zaɓi shugaban jam'iyya. Kuma alhamdulillahi, mu daga FCT Abuja mu ma mun yi namu taron, mun yadda, mun amince, mun miƙa wulayen mu ga jagora masu uban tafiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka kullum wannan sanarwar ita muke amfani da ita domin mutane su fita daga cikin ruɗu. Kowane abu da ka gani ka samu, doka ta baka shi, doka ke iya karɓar maka. Ana iya dakatar da mutum ne kadai daga mazaɓar shi, daga local government, daga jiha. Wannan sanarwa duka bata shafi jihar Kano ba, domin jihar Kano tana biyayya tun daga matakin jam'iyya zuwa gwamnati ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
To masha Allah, ɗan Alhaji, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu muka tattauna, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. Malam Bakar.
To masu kallon mu duka duka kuma saboda lokaci, shirin namu na Afirka Gari ya Waye a nan zai da sa'aya, sai kuma mu tara gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu ka madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Sanusi Dan Alhaji, wato wanda shine mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar ta NNPP mai kayan daɗi a nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuka gan shi, wanda kuma Gerard ya sada mu da ku. Duka duka anan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe Juma'a ta Haji, babbar rana, ku tare mu dangane mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.